Law of attraction. Yayin da kai attracting din cewa za mu iya, za mu iya, sai mu dawo mu iya.
Mm. Mm.
Yayin da misali ka kirkiri gaba, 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 sai zaman to gabar ce za ta zo.
Haka ne.
A jiya din, wato wanda ɗaya daga cikin abu muhimmi kafin mu shiga mahabba din, tunda yau ya kamata dawo mahabba.
A yabin nan. Mm.
Idan ka ɗauka, wani zai iya tambaya ce to wannan arts of the, wani ya tambaya yake cewa wannan wato wa ake
Mm. Wa ake wa ake targeting, wa ake so a abin nan?
yawwa wai alala misali a ɓata abin tajhil, a koya mutum ilimin jahilci.
Yawwa, musamman da aka yi maganar cewa akwai, yawwa, akwai abin da ake koya wa mutum jahilci. Eh, ya fito a matsayin jahili.
Eh, eh.
Eh. To wannan abin nan waɗansu sun yi tambaya suke cewa to wai wa ake nufi, shin jahilin dama ake koyawa ilimin da yake na jahili ɗin, ko kuma waɗansu mutane ne waɗanda yake na musamman wanda yake za a koyar da su kuma su zama jahilai ɗin?
Mm. Na'am.
Eh, wannan to ina ganin yana abin nan, kamar yadda bayani ya yake a cikin wannan abin nan ɗin, ba wai jahilan ba ne ake, a'a, akwai mutane guda uku wanda yake su waɗannan mutanen sun yi bayanin su, wanda su ake nufi, su ake so aka fi damuwa da su, aka mai da hankali a kansu akan cewa lallai ya zamo an jahiltar da su.
Mm. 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 Eh. Eh. Mm.
Na farkon su akwai waɗanda yake wanda suke da alaka da addini kai tsaye, yawa, masu addini, yayi mutadayyinun, eh, suna da alaka da addini.
Mm. Masu addini mutadayyir mutadayyir. Mm.
Wato mutum zai mamaki a cikin su ma har da akwai malamai waɗanda yake suke karantarwa a abin nan a irin manya-manyan makarantu da waye da sauran makarantu haka na zamani haka sosai, ma'ana ta hanyoyi na zamani.
Mm. Ƙwarai. Sai da eh. Mm.
Sannan kuma a cikinsu akwai waɗanda yake gama garin mutane, su ma duk gaba ɗaya sun shiga ƙarƙashin waɗanda ake so ya zamo an jahiltar da su, ya zamo ba su san hakikanin abin da yake gudana ko yake tafiya ba, ko kuma su yaɗa.
Mm. Da yake eh. Ko kuma zan su yaɗa jahilcin. Wato ƙaramin misali da yawanci idan muna son mutuna, yawanci nakan tuna wa mutane cewa a 1999 kafin mu shiga 2000 an yi ta abubuwa daban-daban daban wanda misali nan ƙasar nan lokacin in zaka ɗau hanya daga misali nan Kano zaka tafi Abuja, zaka yi ta ganin waɗannan signboard ɗin, ka kare kwamfutar ka daga cewa za ta mutu gaba ɗaya.
Mm. Eh. Mm. Mm. Eh. Mhm. Eh.
Shine aka yi maganar Y2K.
Eh.
Wannan Y2K ɗin duk inda ka kewaya signboard ɗin, ai kwamfuta za su yi waye, ai shi kenan, aka ruɗe mutane.
Mm. Mm. Ƙwarai.
Sai aka zo aka shiga 2000 ɗin, ba abin da ya samu kwamfutocin, amma kuɗin da aka samu a cikin wannan abin ya wuce hankali.
Mm.
To wannan za ga cewa mutane sun yada, za ga cewa a jami'o'i, za ga cewa wato malaman jami'a suna ta magana, sai a ta kawo maka theories ɗin wanda misali an ɗauke mar hankalinsa.
Mm. An kwana. Mm. Cewa. Mm. Mm.
To wannan shine abin da ake nufi ilmin tajhil din. Waɗannan masu addini yawanci suna fada a ciki. Shi yasa lokacin da muka yi maganar ɗaya littafin da shi da aka rubuta din, a Lucifer Effect, za ga cewa Lucifer Effect yawancin abubuwan yana da alaka da jahiltarwa.
Eh.
Shi yasa ɗaya daga cikin hanyoyi ne daban-daban.
Eh.
Daga cikin hanyoyin akwai cognitive abin nan closure, manufa wanda suke cewa al-ighlaq al-ma'rifi, wato fahimtar ka sai zaman to ayin ighlaq din.
Mm. Mhm.
Abin da yasa kuma ake ighlaq din, sai a kawo maka kaga abin nan fa ɗaya ne kawai a tara da biyu, babu wata hanyar.
Mm. Mhm.
Sai a kawo maka wata ka'idar da cewa natijar banda wannan sai a ce maka shikenan, babu kuma wani abu, sai kai kuma ka yadda akan haka, sai ka yi ta tafiya.
Wannan abin babu komai kuma. Mhm. A ɗaura mutum a kai.
Ai idan ba kaza muka yi ba, Najeriya ba za ta canza ba misali.
Mm.
Sai ka ce yanzu akwai masu irin wannan tunanin da yawa, idan ai ba a yi kaza ba, kaza ba zai canza ba.
Mm. Sai ya kawo magana ɗaya.
Eh, to wannan cognitive abin nan ne, closure ne, an rufe maka ƙwaƙwalwa saboda babu a duniya babu hanya guda ɗaya da take wucewa.
Mm. Eh, abin nan.
In misali ba misali imani da Allah ko waɗansu abubuwa, amma hanya guda ɗaya da za ka ce in ba wannan ba, ba zai zamanto abin nan ba, wato mutum ba zai fita ba.
Yawwa, eh.
To abu na biyu kuma shine wato wato yawanci waɗansu ne za ga cewa suka shiga zafi, suka ga cewa in ba a kai ba, wato yanayin cewa idan ba a yi kaza ba, ai mu yanzu mun shiga uku, ai yanzu kaza da kaza. Yanzu kamar misali jiya da muka yi misalin rikicin ko Fulani da yaya, ba wanda ya ce wannan abin ba zai kare ba,
Da muke. Haka ne.
abu ne mai sauƙi, amma da gangan sai ya zamanto an yi saboda ko dai a ɓata waɗansu, sai ga rikicin kullum gaba yake gaba yake, an kasa samun yawa.
Mm. A ta rura wutar.
Saboda haka da kaji an ambaci makiyayi, Wanda shine ai abu na gaba, destabilization din, ya zamanto da an ga Fulani sai a bi su, sai a karkashe su, wanda da ba misali abubuwan haka yake.
Mm. Mm. Mm.
Ban so ya zamanto mu koma misali, mu koma tun asalin. Wani ya tambaye mu yake cewa to wannan zai iya zamanto wato jahilai ake. Mu ɗau misali mafi sauƙi, lokacin da waɗanda suka yi niyyar irin waɗannan demoralization ɗin da destabilization ɗin a mataki na biyu suka yi a lokacin sahabbai, a lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamanto wato mutanen Basra da Abdullahi ibn Saba da barnar da yake son yayi, sai ya ga cewa Sayyidina Ali radiyallahu anhu lokacin an zaɓe shi ne halifa, yana Madina.
Mm. Eh. Eh. To. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Eh. Mm. Mm. Eh.
Nana Aisha radiyallahu anha da Zubair ibn al-Awwam da kuma Talha ibn Ubaidillah radiyallahu anhum, su kuma suna Makka lokacin aikin hajji ne dama.
Mm. Mm. Mm.
To an kashe Sayyidina Uthman, sai suka ce ya kamata a je a samu waɗanda suka kashe Sayyidina Uthman ɗin nan, su Talha da Zubair suka ce ya kamata Nana Aisha ya zamanto ai bai kamata a bari ba, saboda idan an bar wannan abun an sunnanta mummunan sunna, duk waɗansu maɓarnata sun zo sai su kashe halifa.
A ɗau fansan su, eh. Mm. Mm. Kuma a ƙyale su a bar abu.
Wanda kaga yawa kamar a yanzu ne ai misali a Najeriya an aka yi ku ai bara in dai aka kama wanda suka yi ku ai ka san kisa ne.
Mm. Yawwa.
To kaga wannan abu ne da yake dama tabbatacce ko da ba musulunci ba.
Ko a can ma kamar yanzu misali a Taki abin da ya faru abin nan 'yan kwanaki da suka wuce.
Yawa kwanan da yawa. To saboda haka zancen cewa ka zo ka kashe ma shugaba kuma a kama ka a ce ba za a yi maka hukunci ba, zancen bai taso ba. Sai suka ce Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana can Madina.
Mm. Mm.
Sai suka ce mu je mutanen nan yan Basra ne a je a yaƙe su.
Mm.
Sai aka tafi Basra. Kaga da Sayyidina Ali radiyallahu anhu suke neman su yi rigima da shi, Madina za su tafi.
Eh. Haka ne.
To sai suka tafi, su burinsu a je a kamo waɗanda suka kashe Sayyidina Uthman ɗin nan a zo a yi.
Mm.
Sai su waɗanda suke ƙoƙarin, tun da dama su suka tsatsara abubuwan nasu, sai suka da suka gaya Sayyidina Ali ga Nana Aisha radiyallahu anha can da Zubair da Talha radiyallahu anhu sun tafi can, gashi nan za su je su yaƙe ka, so suke su zo su yi maka juyin misali wani abu.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Sai fita abin da bai kamata ba ne. Kaga misali in a ce ba wannan an rufe ba, da sai a ce a da sai su taho Madina.
Mm. Mm.
To sai suka tafi Kufa, duba nisan Kufa, ai, Basra da kuma Madina.
Da kuma Madina. Haka ne.
Sai ya tafi gwargwadon ya je a kwantar da wannan rikicin, su kuma sai suka samu dama.
Mm.
Sai suka zuga nan ɓangaren, misali nan ɓangaren lokacin Talha da an tattauna da daddare an kwanta, suka ga abu zai iya daidaituwa, sai suka je sai suka misali suka tada hargitsi a wannan din cikin dare ɓangaren su Talha radiyallahu anha da Nana Aisha da waye.
Mm. Cikin dare. Mm. Mm.
Sai su kuma suka taso bayan mun yi kaza ya aka yi kuma aka zo aka taba mana. Sai waɗansu suka ce wallahi ba mu yadda ba, kuma daga cikin nasu ba za a yadda ba, ba za a yadda ba, sai aka kawo hayaniya.
Mm. Mm.
Sai zamanto sai aka yi atakin din misali runduna guda biyu, waɗannan suka taɓa waɗannan, waɗannan suka rama waɗannan.
Mm. Shi kenan kuma.
Kafin ka ce me, Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana ƙoƙarin ya ce mutane ku kwantar da hankalinku, a daina, a daina.
Mm.
Talha yana ƙoƙari, Zubair yana ƙoƙari.
Zubairu.
Talha dai da Zubair suka zamanto ajalin su ya zamanto Nana Aisha radiyallahu anha da kyar aka sha, shine aka yi mawqi'atul jamal.
Mm. A wannan lokacin. Mm. Eh.
Kaga kenan yana nufin shine abin da jiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ma ka je.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Kan ma mutum ya tashi.
Eh, saboda waɗanda duk za su yi magana a daina wannan abun ba za su yi ba, saboda waɗanda su suka shirya subversion din, wato suka shirya takhrib din, ba za su bar abin ya kwanta ba.
Mm. Wannan yawwa haka ne.
To idan mutum yana son ya zamanto na farko, wato waɗannan abubuwa da yawa za mu iya canza su na alaƙar misali cewa gaba da muka kulla wa kawunanmu, ko kuma da cewa ba za mu iya abubuwa ba.
Mm. Mm. Mai mm.
Yana daga cikin abubuwan da zai baka mamaki a cewa misali aure ba zai gyaru ba. Misali.
Idan ya kai wani mataki haka ko me?
A'a, a yanzu mutane wai an riga an lalace, ai abubuwan ne waɗannan su matan suna zargin maza, waɗannan suna zargin matan, mazan na zargin mata, ai waɗannan musamman sai a ce maka ai matan Hausa ba su da abin nan.
Eh.
Gaba ɗaya ma ya zamanto an ɗorar da abin, su ma kaza ba sa riƙe aure ba sa, wanda ko ba gaskiya ba ne.
An ma ɗorar da abun akan haka. Eh. Ko da wani gari misali.
Ya aka yi da aka riƙe ɗin?
Mm.
To amma da aka zo aka yadda ɗin sai ya zamanto an yadda akan cewa saboda yayin da mutum ya shiga gida ko mace ta shiga gida ko namiji ya auri wata, yana tunanin dama za ta iya yin kaza, to za ta yi ɗin,
Mm. Mm. Eh. Shi kenan. Kam ya yi attracting ɗin wannan abu.
saboda mutum ya yaddar wa zuciyarsa, ya yadda da waɗannan abubuwan. To waɗannan abubuwan su muke nufi. Na ce jama'a su zamanto mutum ya yadda cewa A lokacin a ɗaya daga cikin shirye-shiryenmu mun yi maganar Thomas Edison wanda ya kirkiro telefon.
Mhm.
Lokacin da ya kirkiro telefon, mun yi magana yadda mahaifiyarsa ta taimaka masa. Da lokacin da ta kai shi makaranta, aka ce mata wannan ɗan naki ai ba zai ta dawo gida. Da ta dawo gida sai yake cewa aka yi aka dawo da ni makaranta, sai ta ce masa ai an ce wato ƙoƙarin.